What's up, viewers? I go by the name Leah the Greatest, aka Queen of Hip Hop. Ni nake zuwa muku da shirin hip hop a yau, wanda a kullum yake zuwa da magana. A yau ma na zo muku da abubuwar da suka shafi hip hop a arewacin Najeriya da ƙasashen waje. Top 5 da suke tashi a wannan watan. Ku biyo ni tare da abokin aiki na Young Adi a shirin hip hop a yau. Muna tare da Isamen. Isamen shahararren mawaƙi ne a garin Kano. Kuma ya je shows da dama masu yawa, yana ƙoƙari a harkan hip hop. Kada na cika ku da surutu, bari mu shiga cikin shirin ku ga yadda hirar tamu za ta ci gaba da ni da Isamen. To Isamen, barkanka da zuwa wannan shiri namu na hip hop a yau.
Yauwa, barka dai.
Isamen, za mu so ka gaya mana like brief about yourself.
Ok. A da farko dai ni sunana Isa Sha'ibu Muhammad. An haife ni ne a Kano Wurin. Kuma na taso a nan, a nan na yi school ɗina na gama, kuma na je na ɗora da diploma ɗina a Kano Polytechnic.
Okay. So how do you come up with the name Isamen?
Eh to, Isamen sunan da ya samu asali tun kafin fara waƙa. Tun ina secondary school haka akwai wani art teacher ɗinmu. To lokacin ina secondary school gaskiya I'm good a wajen zane, na iya zane. To kuma sai na sai muke good time da shi, saboda in dai zane ne a time ɗin akwai shi ina yin shi. To shi ne in dai shigo da yake yana da wasa da dariya haka, in ya zo ya dinga "Hey man", yana ta abubuwa da haka, to kuma kusan ni yake yi wa. To shine haka friends na da sai gani kawai sai suka in dai na zo aka fara "Hey man, hey man". Daga ƙarshe dai kawai sai koma ka fara Isa Man, Isa Man, Isa Man. Shine sunan da kanan ya samu asali.
Okay, to Isamen, ya kasance kanka a harkan waƙa?
Akan waƙa dai na tsinci kaina daga friend ɗina ne. Shi a can ɗin yana yin harkan waƙa. Sai ke ce min ni ma sometimes haka ina ɗan posting da haka a Facebook ana gani da maka sai dinga cewa kai kullum kana posting, kai ba celebrity ba amma kullum kana mana posting kaza da kaza da kaza. Ce to ai ku kun ƙi ku ja mu ku zo ku nuna mana harkar, shi yasa shine sai ya ce mun ba matsala, in dai na samu time kawai in zo studio in zo same shi. Shine na same shi, shi ne kuma daga nan.
Haka ka fara.
Yau aka na fara harkan waƙa.
Okay, Isamen, yanzu muna so ka gaya mana wani irin waƙa kake yi? R&B ne, Afro ne ko rap?
Kowanne ina yi, amma dai wanda na fara shi shine rap. Saboda shi na fara saboda abokin na can ɗin shi ma rap yake.
Okay, sai wanne?
Sai nake yin afro. Kuma ina yin R&B, kowanne ina yi.
Okay, nice one. A yanzu aƙalla waƙoƙinka nawa ne yanzu?
Allah yanzu za su iya kaiwa 20.
20. Kana da album?
A'a.
Baka da album.
Na dai na dai
So a cikin waƙoƙin naka wanne ka fi so a ciki?
Ku Basar Kawai.
Ku Basar Kawai.
Yes.
Ko za ka rera mana mu ji?
Yawwa, zaɓin na ta a mutane na ku basar kawai, gayuna ku basar kawai, friends ɗina ku basar kawai, na ce all the ladies ku basar kawai. Shine wannan, shine chorus ɗin aikin.
Okay, nice one.
Haka yake.
To Isamen, kana da aure?
Ban da shi.
Baka da shi. To kana da budurwa ko zan ce tsayayi wanda kake so a yanzu?
Tukunna dai.
Tukunna dai.
Tukunna. Sai dai ko nan gaba.
Allah ya zaɓi ma mafi alkhairi.
Amin. Muna fatan haka.
To Isamen, idan yanzu ɗaukaka ta zo maka a wannan harka ta music, how will you handle it?
Hannu bibbiyu zan riƙe shi. Dama ai shi muke nema. To kuma abu ya zo abin da ka daɗe kana nema, ai hannu bibbiyu Za mu riƙe shi.
Gaskiya.
Gani abin da kake nema ya zo ma, in dai ka zo ya same ka, ai riƙe shi za a yi sosai, ba za a yi wasa da shi ba.
Okay. To an taɓa inviting ɗinka zuwa wani babban show haka da ka hau stage aka jefe ka ko ake ma ihu irin ba a so, ba a so, ba a yin ka?
A'a, ban fuskanci wannan ba gaskiya.
Okay. Baka fuskanci hakan ba.
Gaskiya.
To amma ka taɓa fuskantar an inviting ɗinka ka hau stage, kana hawa kawai masoya daga ko ta ina ana ihu ana maraba da zuwanka, irin fans ko ta ina suna murnan zuwanka?
Eh, ana samun wannan, amma ba za ka ce da yawa ba, tunda mu har yanzu yara ne, a upcoming ne, ba mu kai level ɗin da za ka ce in kawo ko ba wani ma bai san ka ba.
Eh, a cikin shows ɗin da ka tafi, babu wanda ka fuskanci haka?
A akwai wanda na fuskanta haka sosai.
Okay.
Akwai wanda na fuskanta.
Nice one.
Sosai, akwai wanda na fuskanta.
To, Isamen, za mu so ka ɗan gaya mana ƙalubale da ka fuskanta a wannan harka na music.
Na fuskanci, ni zan iya cewa a wajena kamar ba ƙalubale ba ne, tunda ina artist dole zan dai fuskanci wannan. Amma na fuskanta akwai taɓin da zaka ga ka je.
Ƙalubalen muke so.
To akwai, na fuskanta zaka ga kana upcoming artist, ka je show, an yi inviting ɗinka, ka biya kuɗi ka shiga, but amma kana zaune, kira ka ma kawo kai performance, ba za a kira ka ba.
Gaya mana wanda ka fuskanta.
Gaske sai dai ka hakura ka koma kana ji kana gani. Wannan na fuskance shi ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma haka muke haƙuri muka ci gaba da tafiya saboda mun saka mu cewa za mu Mun san wata ran sai labari.
Gaskiya ba daɗi. Haka ne. Insha Allah. To, Isamen, nasarori da ka samu a wannan harka na music fa?
To nasarori dai da na samu, alhamdulillah, zan ce yanzu kana zaune mutum zai zo zai kira ka ya ce ya ji waƙanka a guri kaza, da Allah ina kake, ana so ya zo ku haɗu da shi. Wannan ne a wajena babban nasara ne, tunda mutum ya je kamar ba garin ku ɗaya da shi ba, amma yana nuna maka cewa abin da kake yi yana yin kyau, ka dage. Tunda ni a yanzu haka akwai wanda na san bai banda bidiyo in je nan yanda nake waƙa ko na ce ban jima da fara ba, sai nuna bai yadda ba. Suna ji kaman abin ya za a ce kana wannan amma ba ka bidiyo ko ba ka wani abu. To ni wannan abu na nasara ne, tunda dai har mutum zai ce abin da kake yi yana kai ka level ɗin da kai kake tunani sai nan gaba za ka ji, amma shi ya kai ka wajen.
Haka ne.
Wannan ni a wajena nasara ne.
To, Isamen, who is your role model? Da wa kake koyi da shi ko ita a music?
Eh, to ni wanda nake koyi da shi yanzu, kuma in ce ita da mace ce, ita ce Liya the Greatest. Yanzu ita nake koyi da ita, ita take coaching ɗina yanzu.
Wow, nice one, nice one. Isamen, za mu so mu san me ka taho mana da shi?
Ah, Na zo muku da shi?
Eh.
Abin da zo muku da shi dai shine akwai wani sabon waƙa da muke so za mu fitar kwanan nan, bidiyo insha Allah, tunda bidiyon dai ana ta mun magana a kan shi. To insha Allah dai ina nan ina preparing din nasu sun yi bidiyon insha Allah, saboda akwai mutane suna ta magana akan ya kamata in yi bidiyo. To insha Allah ina nan ina ta shirye shirye zan insha Allah.
To, Isamen, tun da babu bidiyo ɗin a yanzu, ko za ka ɗan mana freestyle ɗin bidiyo ɗin, amma ya sunan waƙan da za a yi bidiyo ɗin a kai?
A waƙan dai da nake sa ran zan yi bidiyon akai da dai guda biyu ne, ɗaya ba ni kaɗai ba ne, cypher ne, ɗayan to shine ni kaɗai. Amma tun da dai yanzu nan akai na ke magana, na zan yi magana wanda zan fita.
Okay, to.
A wani waƙa ne nake so zan yi shi, sunan shi Na Fola, tunda waƙan na love story ne.
Okay.
Na fola, kamar in ka ga mace haka ta ma, in ka ce ka fola, kamar it means kawai kamar ta yi ma ko kuma kana son ta.
To, ka ɗan rera mana like freestyle about the track.
A ‘yan mata jimana, ɗan tsaya da akwai magana, ni ba na jin magana, ba ƙarya kin haɗu fa, kuma ga ki aje bota, da ganin ki kina shan bota, ai na san kina da mota.
Wow, Wannan flows ɗin yayi, Isamen.
Gaskiya ne.
Kai gaskiya.
Thank you, thank you, na gode.
So, Isamen, thank you very much for coming to our program. Za mu so ganin ka next time.
Insha Allah zan yi.
Thank you very much.
Ba su daga wai. It's a boy, it's a man. It's a man on this one.
On the beat, Wincraft.
Yeah. Ganin ki na farko da na yi, kai na yi tsawa. You are my everything, that's why I can't leave you. I can't leave you. Kin mamaye zuciya, ke kaɗai take feeling. Zo taho ga soyayya, soyayya a kanki, a kanki, a kanki ko me nake yi, soyayya ne ke jana. My baby, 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 my baby. You're my first lady, you're my first lady. Kuma ba ƙari, kuma ba ƙari. Ko a zahiri, ko a zahiri. Ina alfahari, ina alfahari. Kin fi ƙarfin Ferrari, ko da haɗari. Zan yi komai kanki, Karki mamaki a kanki, a kanki, a kanki. Kome nake yi, soyayya ne ke jana. My baby, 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 my baby. Ita in ba ke ba, ai sai makabarta. Ai kawai na aure ki shine zan huta.
Huta.
Rayuwata in ba ke, wallahi da sake.
Sake.
Wurina auren ki, sai mu zauna ni da ke, eh. A kanki, a kanki, a kanki. Kome nake yi, soyayya ne ke jana. My baby, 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 my baby. Komai nawa Rayuwa nawa Farin ciki nawa Nishaɗi na Faɗa da kowaye Abota da kowaye I'm your lover, baby, zo ga hannuna.
A kanki. A kanki. A kanki. A kanki. A kanki. A kanki.
A kanki, a kanki, a kanki. Kome nake yi, soyayya ne ke jana. My baby, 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 my baby. All the guys now I see you, beauty I sight you, yeah baby I see you, J Fresh I sight you, Calculator I see you, yeah I see you, all my guys I see you, yeah ku ba su da kawai. My baby, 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 my baby.
Say yo.
Katanga hip na fasa, ai da plus mai zafi na na fasa. Nobody's time ya fasa, dole ma in ci ubanta in rusa. Yeah, my name is Abubakar Balalam, aka Baban ZSP, mai karo da roka, mai wanka akan transformer. A mu tara ta hip hop a yau ƙarfe 8, saboda ni ma ina tara mata, bana wuce ta saboda kar a banna a baya.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan shirin na hip hop a yau, da fatan kun ji daɗin shirin. Ku tarar a sati mai zuwa yadda za mu kawo muku wani babban baƙo, mu tashi mu ji daɗi. I be the reason. Am I a player? I'm not a player. We just getting in touch with everyone. I just love what I'm doing. I love music. I am singing, singing is all I do.